Tsohon gwarzon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Andres Iniesta, ya bayyana cewa ba tare da shakka ba, tun lokacin da abokinsa Xavi ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin koci, juyin makomar ƙungiyar ya fito fili tare da ban mamaki. Iniesta ya bayyana cewa yana fatan Xavi zai kawo ƙarshen rashin lashe gasar La Liga ga ƙungiyar. Kuma ya ƙara da cewa tabbas idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lashe gasar La Liga a kakar wasa ta bana, ƙungiyar za ta iya yin fafatawa akan lashe dukkan wani kofi a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma an bayyana cewa don kaucewa dukkan wani rashin jin daɗi da kwantar da hankali a halin da ake ciki, Kylian Mbappe ya so yi magana da abokin wasansa na ƙasa Antoine Griezmann bayan da aka naɗa shi a matsayin sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. Tun da fari dai kocin ƙasar Faransa Didier Deschamps ne ya bayyana Kylian Mbappe a matsayin sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar, bayan da tsohon kyaftin ɗin tawagar ƙasar Hugo Lloris ya bayyana yin ritaya daga wakiltar ƙasar. An samu cece-kuce da dama na kan cewa ya kamata a ce Antoine Griezmann ne ya zama sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar ba Kylian Mbappe ba, duba da jimawarsa a tawagar ƙasar tare da taimaka ƙasa wajen lashe gasar cin kofin duniya a baya. Sai dai bayan wannan rahotannin, kocin ƙasar na ƙasar Faransa Deschamps ya bayyana cewa naɗin Kylian Mbappe ba zaɓin kansa ba ne, zaɓi ne na tarayya, duba da ganin cewa ɗan wasan yana taka rawar gani domin taimaka ƙasar wajen samun nasarori da dama tare da zura ƙwallaye da kuma haɗin kan 'yan wasan tawagar ƙasar gaba ɗaya. Wani rahoto ya bayyana cewa za a iya tilastawa FC Porto siyar da mai tsaron ragarta Diogo Costa a lokacin kasuwar musaya ta bazara saboda rashin kuɗi da ƙungiyar ta shiga, kamar yadda Nantimin ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ta shirya siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Renato Sanches shekara ɗaya kacal bayan ta ɗauko shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, in ji Nanti Min. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Pierre Emerick Aubameyang na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin bazara, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A wani jawabi da ya yi bayan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa gasar Saudi Arabia gasa ce mai cike da ƙalubale. Ba gasar Premier League bace ta ƙasar Ingila, amma ba zan yi ƙarya ba, tabbas gasa ce da take bani mamaki ƙwarai da gaske. A cikin shekaru 5 zuwa 6 ko 7, idan sun ci gaba da yin shirin ingantawa da yin hakan, tabbas gasar Saudi Arabia za ta zama gasa ta huɗu ko ta biyar a duniya mafi kyau. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana sha'awar siyan mai tsaron raga Dean Henderson a lokacin kasuwar bazara idan Manchester United ta yanke shawarar barin ɗan wasan ya tafi. Haka zalika rahoton ya ƙara da cewa Manchester United za ta baiwa Tottenham ɗin damar ɗaukar Dean Henderson a musayar Harry Kane, kamar yadda ESPN ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta haɗa da ɗan wasan gabanta Romelu Lukaku, wanda ke zaman aro a Inter Milan, a yarjejeniyar sake siyan ɗan wasan gaba Tammy Abraham daga AS Roma, kamar yadda jaridar Calcio Mercato ta bayyana. Tun da fari dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sayarwa da AS Roma Tammy Abraham ne tare da zaɓin sake siyan shi idan ta yi niyya a nan gaba. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Casemiro ne zai zama sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar Brazil a wasan sada zumunci da za su yi da ƙasar Morocco a ranar Lahadin nan. A wata tattaunawarsa da manema labarai, Cristiano Ronaldo ya yi magana akan barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ya bayyana cewa lokacin da muke saman dutse, sau da yawa ba ma ganin abin da ke ƙasa. Na shiga wani mummunan yanayi na aiki na a ƙungiyar, ba ni da wata matsala da yarda da hakan. Amma yanzu rayuwa ta ci gaba kamar yadda na saba. Na fahimci suwaye abokanaina na gaskiya cikin wannan mawuyacin halin da na shiga wancan lokacin, in ji Cristiano Ronaldo. Shin wace ƙungiya ce za ta iya lashe gasar Premier League, Arsenal ko Manchester City? Tambayar da aka yi wa tsohon ɗan wasan Chelsea Cascarino. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Tony Cascarino ya bayyana hasashensa kan ƙungiyar da yake ganin za ta iya lashe gasar cin kofin Premier League. A halin yanzu dai Arsenal ce ta ɗaya akan teburin gasar da tazarar maki 5 tsakaninta da Manchester City wadda take a mataki na biyu. Amma Tony Cascarino ya zaɓi Arsenal a matsayin ƙungiyar da za ta iya lashe gasar Premier League ɗin a kakar wasa ta bana. Kuma yana jin cewa Manchester City za ta fi mayar da hankalinta kan ƙoƙarin lashe gasar zakaran nahiyar Turai da kuma kofin FA, kamar yadda Tony Cascarino ya bayyana wa The Times. A nan kuma za a iya dakatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa.
Idan hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta samu hujjar cewa Barcelona ta ba alƙalan wasa cin hanci don yin tasiri a sakamakon wasanni. Za a haramta Barcelona shiga dukkan wata gasa a nahiyar Turai idan har hukumar ta samu hujjar zargin da ake yi wa ƙungiyar ta Barcelona. A wani jawabi da ya bayyana, ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina, Alexis Mac Allister, ya bayyana cewa lokacin da ya shiga cikin wani mummunan yanayin damuwa, abu ɗaya da yake saurin mantar da shi shine idan ya tuna shi fa zakaran duniya ne, kawai sai ya ji komai ya yayi kuma komai ya tafi. Shi dai ɗan wasan ya taimaka wa ƙasar Argentina wajen doke ƙasar Faransa a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, wanda ƙasar Argentina ta zama zakarar gasar cin kofin duniya na shekarar 2022 da muka yi bankwana da ita. A nan kuma an tabbatar ɗan wasan tsakiya na Barcelona Pedri, bayan ya yi jinya kusan makonni 3, an ƙara bayyana cewa ɗan wasan zai ƙara yin jinya kusan makonni 4 masu zuwa, kamar yadda jaridar Catalunya Radio ta bayyana. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.